Qalu inna lillahi. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf kamar yadda kuke kallo a nan. Nan dai kaɗan ne daga cikin gawarwakin mutane aƙalla sama da mutum 63 da 'yan tada ƙayan bayan nan na 'yan haramun suka kashe a garin Darajamal da ke ƙaramar hukumar Bama a nan jihar ta Borno da ke arewacin ƙasar ta Najeriya, inda dai suka kashe mutane 63, cikin su har da jami'an tsaron sojoji. Sai dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma yadda mummunar aikan ya faru, tare kuma da yadda gwamnan jihar Borno wato Umar Babagana Zulum ya dai kai ziyara wannan yankin domin jajantawa. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Nijar. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, da dai mu sauraro ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. 'Yan tada kayan baya 'yan ƙungiyar haramun nan dai sun ƙara kai wani mummunar farmaki a garin Darajamal da ke ƙaramar hukumar Bama a gabashin ƙasar da ke arewacin ƙasar ta Najeriya, inda 'yan tada kayan bayan suka kai mummunan harin suka kashe akalla sama da mutane 63 a garin Darajamal da ke ƙaramar hukumar Bama. Rahotanni daga yankin sun bayyana cewa mazauna garin kwanan nan aka dawo da su bayan dogon lokaci suna zaman gudun hijira na tsawon shekaru 10 kenan suna tsawon gudun hijira sakamakon wannan gari na Darajamal ya kasance 'yan tada kayan bayan ta 'yan haramun su ne dai suke ci gaba da mulkar wannan yankin da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. To bisa jagoranci na Babagana Umara Zulum, gwamnan jihar Borno, da kuma irin yadda ake tunanin cewa an samu zaman lafiya, hakan ne dai ya sa aka dawo da wayannan al'umma su dawo muhallan su zo su zauna. Jim kaɗan bayan dawowarsu kenan wayannan 'yan tada kayan bayan suka zo suka buɗe musu wuta, inda sai da aka kashe mutane sama da mutum 63, daga cikin su da sojoji mutum 5. Inda 'yan tada kayan bayan suka shigo garin da makamai suka yi ta harbi babu ƙaƙƙautawa, lamarin da ya ja mummunan asarar rayuka da kuma raunuka. Wani mazaunan yankin da ya tsira ya shaida wa manema labarai cewa mun dawo ne da fatan samun kwanciyar hankali, amma sai ga mu cikin tashin hankali da kuka. Mutane da dama sun mutu, wasu kuma sun tsere cikin daji, har yanzu ba mu san inda suke ba. Al'umma da dama sun yi tir da wannan ta'addanci, suna mai zargin cewa gwamnati da hukumomin tsaro sun kasa ɗaukar matakin da ya dace. A cewar su abin takaici ne ganin shugabanni kullum suna tsayawa ne kawai da yin Allah wadai, alhali jama'a na ci gaba da rasa rayukansu. Sai dai kawai dai ka ji labarin ka ji an ce a gwamna kaza ko kuma a shugaban ƙasa ya yi Allah wadai da abin da ya faru, alhalin kuma ana nan ana ci gaba da kashe mutanen da ba su ba su gani ba, inda 'yan tada ƙayan bayan kusan kullum da yake ci gaba da ƙara sauya salon ta'addanci. Wanda haka ne ma yasa dai gwamnan jihar Borno wato Babagana Umara Zulum ya kai ziyara. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya kai ziyara ƙauyen Darajamal da ke ƙaramar hukumar Bama sakamakon harin 'yan tada ƙayan bayan na 'yan haramun. Gwamnan Zulum ya ziyarci ƙauyen ne domin jajanta wa iyalan mutane 63 da 'yan tada ƙayan bayan suka kashe a ranar Juma'a, inda suka kai wannan mummunar harin. A cewar wata sanarwa da aka sanya a shafin gwamna Borno na Facebook, gwamna Zulum ya ziyarci ƙauyen ne a ranar Asabar 6 ga watan Satumba na shekara ta 2025, bayan da 'yan tada ƙayan bayan a ranar Juma'a suka zo suka aikata wannan mummunar aika-aika wurin kashe mutane sama da mutum 63. Waɗanda abin ya rutsa da su sun haɗa da sojoji 5 da kuma kusan fararen hula sama da mutum 58. Fararen hulan na daga cikin waɗanda aka raba da muhallansu sakamakon hare-hare na 'yan tada ƙayan bayan, sai dai sun koma Darajamal watanni 2 da suka gabata. Gwamna Zulum, wanda abin ya taɓa shi sosai, ya gana da shugabannin al'umma tare da rarrashin iyalan da suka rasa 'yan uwansu. Gwamna Zulum ya ce, mun zo ne domin mu jajanta jama'ar Darajamal bisa abin da ya faru daren jiya wanda ya sanadiyar rasa rayukan mutane da dama. Abu ne mai matuƙar baƙin ciki. Wannan al'umma an dawo da su ne watanni kaɗan da suka gabata suna gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Amma abin takaici 'yan tada ƙayan baya sun kai musu hari daren jiya. Ziyarar ita ce don jajantawa tare da ƙarfafa musu gwiwa. A wannan lokaci mun tabbatar da cewa mutane 63 sun rasu, sun rasa rayukansu, sojoji da fararen hula, ko da yake yawanci fararen hula ne aka kashe. Zulum, yayin da ya bayyana ƙalubalen da ake fuskanta wajen yaƙi da rashin tsaro, ya kuma yi kira a hanzarta tura sababbin forest guard, masu gadin daji da aka horar domin su taimaka wa sojoji wajen kare al'umma da ke cikin haɗari. Zulum ya ce, Ya kamata mu lura cewa yawan sojoji da ake da shi bai wadatar don su kare ko'ina ba. Ya zuwa yanzu an riga an horar da rukuni biyu na masu gadin daji. Don haka ɗaya daga cikin hanyoyin da ya kamata a aiwatar nan da nan shine na tura waɗannan da aka horar zuwa mafi yawan wurare da ke cikin haɗari domin su kare dazuka da kuma al'umma da ke cikinsu. Da gwamnan Zulum da ya bayyana wa al'ummar ƙaramar hukumar Darajamal kan su kwantar da hankalinsu, insha Allahu za a ɗauki duk wasu matakan da suka dace, sannan kuma kazalika za a turo wasu jami'an tsaro zuwa wannan yankin domin su zo su ƙara tabbatar da ingancin tsaro a wannan gari na Darajamal. Duk da har yanzu dai akwai mutane da dama wanda dai sun bazama cikin daji wanda har yanzu dai ba a gansu ba. Haka zalika dai idan muka ƙara dawowa nan yankin jihar Katsina, inda a nan ma dai sai da 'yan bindiga a nan kuma suka kashe wasu jami'an tsaro a yankin jihar Katsina. 'Yan bindiga sun kai hari a ƙauyen Magajin Wando da ke ƙaramar hukumar Ɗandume a jihar Katsina. 'Yan bindigan sun kashe akalla mutane bakwai tare da yin garkuwa da wasu mutum uku a yayin wannan mummunar farmaki da suka kai. Shafin Zagazola Makama ya rawaito cewa lamarin ya faru ne a daren Juma'a kuma ya ci gaba har zuwa safiyar ranar Asabar. Wato a daidai lokacin da a can 'yan haramun suna kashe mutane a garin Darajamal da ke ƙaramar hukumar Bama, a nan kuma yankin jihar Katsina, a nan kuma a yankin ƙauyen Wando, inda a nan kuma 'yan tada ƙayan ba su kashe mutane bakwai. Wa iyazu billahi, kuma duk dai a arewacin ƙasar ta Najeriya. Wasu ganau sun bayyana cewa maharan sun kutsa cikin ƙauyen ne sannan suka riƙa harbe-harbe kan mai uwa da wabi babu ƙaƙƙautawa. Lamarin ya yi sanadiyar mutuwar mutane biyar nan take, yayin da wasu mutum biyu suka mutu daga ciwon harbin bindigan. 'Yan bindiga sun kuma yi garkuwa da mutane uku, mata biyu da kuma wani yaro a yayin wannan mummunan harin. Rahotanni sun ce mambobin ƙungiyar tsaro ta Siwa sun yi musayar wuta da maharan a yunƙurin ceto mutanen da aka sace tare da kwashe waɗanda suka ji rauni zuwa asibitocin Funtuwa da kuma Katsina. Sai dai akan hanyar su ta dawowa, 'yan bindiga sun yi musu kwanton ɓauna inda suka kashe ƙarin mutane biyu tare da jikkata wasu mutum takwas a cikin wannan jami'an. Gwamnatin jihar Katsina ta tabbatar da mutuwar mutanen bakwai a harin da 'yan bindigar suka kai a ƙauyen, cewar rahoton gidan jaridar Vanguard. Kwamishinan tsaron cikin gida da harkokin cikin gida na jihar, Dr. Nasir Mu'azu, shine ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar a jihar Katsinar. Ya ce, gwamnatin jihar Katsina ta tabbatar da wani mummunan lamari da ya faru daren jiya misalin ƙarfe 11 na dare, inda rayuka bakwai suka rasu a lokacin da 'yan bindiga suka kai hari a ƙauyen Magajin Wando da ke ƙaramar hukumar Ɗandume. Godiya bisa saurin ɗaukar mataki da kuma jarumtar da jami'an rundunar CWC wato Siwa suka nuna, sun fatattaki maharan waɗanda hakan ya hana abin zama bala'i mafi muni. Wato dai bisa irin ƙoƙari da suka yi, hakan Allah ya sa abin ya takaita ma iyanan. Kwamishina ya bayyana cewa waɗanda suka samu raunuka a lokacin harin an kwashe su cikin gaggawa zuwa asibiti don samun kulawa da ta dace. Sai dai a hanyar ta zuwa asibiti waɗanda maharan da suka rabu kashi-kashi sun yi musu kwanton ɓauna. A yayin musayar wutar da ta biyo baya an ragargaza motar si wacce da harbin bindiga, amma jami'in sun yi jarumta suka kuɓuta daga kwanton ɓauna sannan suka koma gida lafiya. Wannan al'amari dai har yanzu dai yana ci gaba ne da ƙara cewa al'ummar Najeriya, musamman ma na arewacin ƙasar ta Najeriya, tuwo a ƙwarya. Ya Allah ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda kuma ba su da lafiya suke kwance a gadon asibiti. Allah ka tashi kafaɗinsu. Allah ka mana maganin wannan abin da ke addabar ƙasar ta Najeriya.